Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga Kotun Ƙolin Najeriya na cewa kotu za ta ci gaba da sauraron ƙara kan wa'adin daina amfani da tsoffin kuɗi a yau 22 ga watan biyu shekarar 2023. Ku biyo mu don jin cikakken wannan rahoto. Sai dai kafin nan muna roƙo, idan wannan shine karonku na farko, da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like. A yau Laraba ne Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukunci kan ƙarar da wasu gwamnoni suka shigar, inda suke ƙalubalantar gwamnatin tarayya kan wa'adin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi. A ranar 8 ga watan Fabrairu ne kotun ta dakatar da gwamnatin tarayya na ayyana ranar 10 ga watan Fabrairu a matsayin ranar daina amfani da tsoffin takardun kuɗin, abu kuma da babban bankin ƙasar ya yi watsi da shi. Gwamnonin jihohin Zamfara da Kogi da Kaduna ne suka fara shigar da ƙarar akan babban Attorney General na ƙasa a ranar 3 ga watan Fabrairu. Daga baya ne kuma jihohi irin su Lagos da Ondo da Ekiti da Kano da Sokoto da kuma jihar Ogun da Cross River suka biyo bayan waɗancan jihohi uku. Sai dai lamarin ya ƙara tsananta ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da cewa tsoffin takardun kuɗi na 500 da 1,000 sun daina aiki, inda ya ce za a sake fito da tsohuwar takardar kuɗi na 200 domin ci gaba da amfani da ita har zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 2023. A nan muke roƙo da ku ci gaba da bibiyar mu, sannan ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu a duk inda kuke. Mun gode.